Ɗaya daga cikin alamomin da suke sanya mutane su gane cewa an taɓa zama a wani wuri shine kufayi. Kufayin nan kuwa yakan alamta wasu abubuwa kamar bishiyoyi ko kuma kangaye da aka taɓa zama a cikinsu, amma yanzu babu jama'a a cikinsu. Wannan wuri da kuke gani ɗaya ne daga cikin wuraren da al'ummar Kwatarkwashi suka zauna a kan dutse kafin su sauka ƙasa a yanzu. Wannan wuri da ake cewa Maɗaci, duka-duka bai wuce shekara akalla 20 da suka wuce ba da mutane suka sauka gaba ɗaya daga wurin, amma a yanzu ana aikin gona da kuma waɗansu abubuwa wanda yake masu kallo za su iya ganin alamun cewa an taɓa zama a wannan wuri.
A tabbas, ni kaina ni ne ba a haife ni kan dutse, mahaifina kan dutse aka haife shi. Tabbas, to shi kan shi garin na Kwatarkwashi ai zagaye yake da katanga da ganuwa wadda ta rufe shi. In ka lura, in ka ga yanayin na Kwatarkwashi, ai ita ganuwa katanga ɗaya ce za a yi, sauran duk daga kudu kenan. Ai daga arewa dutse ne, yamma dutse ne, gabas kuma dutse ne. Haka garin na Kwatarkwashi yake. Kuma waɗanda suka taso ƙarshe yanzu ba su kai shekara 20 da suka dawo nan ba. To kuma dalili fili yake, kusan duk ƙasashen nan in ka je za ka taras an nemi kariya, ana neman kariya, security. Don haka mutane za su nemi wannan. To muna da wurare cikin duwatsun nan inda unguwanni za su zauna, za ka je ka sami ruwa, har noma ana yi ga wancan lokacin. Don haka in abin ya kai inda kai noma kan dole a sauko ƙasa a yi. In aka yi noma sai su ɗebe kayan gonansu su haye sama da shi su zaman su can. Ba mai mahari wanda zai zo da yaƙi ko da doki ko raƙumi shi hau dutse ba, ba zai iya ba. In ma ka hau can ɗin, sun san inda za su ɓoye, kai ba za ka san inda suke ba, kuma su halaka ka.